Auren sha'awa story time. Na aure ta ne ba don ina son ta ba. Hasali ma na aure ta sabida na jima ina bibiyan ta, ta ƙi ta bani abunda nake so. Gaskiya ina sha'awan ta tun lokacin da na fara ganin ta a layin unguwar su, da gani aikan ta aka yi. Na fara bin ta, sannan na isar mata da saƙon ina son ta. Bayan na isar mata da saƙon ina son ta, ta amince. Muka fara soyayya. Bayan mun fara soyayya, na zo na fara gwada mata ƙuduri na a kanta, amma fur ta ƙi. Babu yanda ban yi ba. Na nuna mata kuɗi, na nuna mata kayayyaki, domin kyaututtuka kam babu irin wanda bana kawo mata. Tun bata amsa har ta fara amsa. Daga nan na fara nuna mata ƙuduri na, amma yarinyar nan ta bani kunya, ta zuba ƙasa a idona, tace ita bata yadda ba. Na rasa ya zan yi domin kawai in samu in kashe ƙishin ruwan da nake fama da shi a kanta. Amma yarinyar nan duk wani hanyar da na ɓullo, duk inda na yi, ta riga da ta wuce tunanina. Da na lura ba za ta bani haɗin kai ba, sai na dawo na ce mata ta yi haƙuri, wallahi gwada ta nake yi, ina son ta, zan aure ta. Da farko bata yadda ba, amma bayan magiya da kuma haƙuri na wani amini na ne ya min jagora a kanta, kuma da gani tana ganin mutuncin shi, domin gaskiya wannan aminin nawa shi mutumin kirki ne. Ba zan ce da kaina mutumin kirki ba, sannan ba zan ce ma kaina mutumin banza ba, amma fa ni ɗin sai a hankali. Da maganan bakin shi na samu ta haƙura ta fara kula ni. Bayan ya riga da ya min warning akan cewa kar in kuskura in aikata abunda nake da niyyar aikatawa akan wannan yarinyar, domin ita ba kalan ƴan matan da muke nema ba ne. Karo na biyu, wato ta bani second chance. Muna kan soyayyan nan na fara nuna mata kuɗi, kyauta dai ina bata. Wani lokaci idan na tura mata kuɗi sai ta ce da ni gaskiya ba za ta karɓa ba. Na samu account number ɗinta tun lokacin da muka yi faɗan farko. Akwai wani kuɗin da na tura mata, ta kira ni ta ce min ba za ta karɓa ba domin bata san ya ma za ta fara yi da wannan yawan kuɗin ba. Ya za ta fara nuna wa ƴan gidansu cewa wani saurayi ya bata kuɗi. Haka dai ta dawo min da kayana ba don ina so ba, da ƙyar ta sa ni na tura mata da account number ɗina ta maido min. Da yasa kuma na tura mata da account number ɗin nan, cewa tayi idan har ban tura mata ba kar in sake magana da ita. Ni kuma buƙata na bai riga da ya biya a kanta ba, so ya za a yi na daina magana da ita? Ina son ta, ina kuma jin sha'awanta, don haka dole sai buƙata na ya biya, ba zan iya daina yin magana da ita ba. Haka yasa na tura mata da account number ɗin nan ta maido min da kuɗi na. Bayan nan muka ci gaba da soyayya, komai na tafiya yanda nake so, amma da na sake yunƙurin nuna mata ƙuduri na, nace da ita ko ɗan irin rungume-rungume, shafe-shafen nan ne, ta bari mu dinga yi irin ta yanda ake soyayyan zamani. Amma yarinyar nan still ta nuna min ita ba za ta yarda ba. Gaskiya abun ya ɗaure min kai, ita ɗin wace irin yarinya ce? Babu yanda ban yi ba, amma tana juya min hankali, tana min yawo da hankali. Wani lokaci idan na so in yi fushi, amma idan na tuna irin sha'awan da nake ji a kanta sai in daure. Wallahi idan na ga yarinyar nan yawuna sai ya tsinke, ni kuma gaskiya na ƙosa na maida yawuna. Haka na ce mata ina so in turo da magabata na. Ta amince min, sannan ta yi wa iyayenta magana, suka bani dama na turo da magabata na. Sabida irin sha'awan da nake mata, ban bari auren nan ya ja wani lokaci ba aka yi shi. Sannan na ce gaskiya kar su kawo mata komai, domin gidana ina da komai da komai, alhamdulillah. Iyayenta sun yi sun yi akan za su kawo mata kayan ɗaki, na ce babu guri gaskiya, ai na riga da na yi, kar su damu. Haka yasa suka dirje suka mata irin gara irin na kayan abincin nan sosai, gaskiya sun yi mata. Bayan auren mu ne gaskiya na same ta a yanda ta ce min take, domin gaskiya wannan yarinyar bata taɓa sanin namiji ba. Ni ne namijin farko da na fara buɗe ta a leda. Na ji daɗin haka, amma kuma gaskiya bana jin soyayyanta a raina. Ni na aure ta ne kawai sabida sha'awan da nake da shi a tattare da ita. Har sati ɗaya na fara jin zan sake ta tunda buƙata na ya riga da ya biya. Bata yadda dai na yi da ita a waje ba, yanzu na biya sadaki na na yi, kuma zan sake ta domin gaskiya ba son ta nake yi ba. Ba son ta nake yi ba, hasali ma ina ruwan da nake so, tana karatu ne yasa ma na aure ta don in maida ƙishin ruwa na. Abokina ya ce min kar na kuskura na sake ta, domin idan na sake ta sai na yi da na sani. Haka dai na bi shawaran shi, na ce ko zan so ta, amma har aka yi wata ɗaya ban ji wani soyayyanta a raina ba. Ni dai a ranar da safe kawai na tashi na rubuta mata takardar saki ne. Sosai, domin da na bata takardar sakin nan, kar ku so ku disappointing ɗinta. Ta yi kuka tana bani haƙuri, tana tambaya na me ta mun, na ce Na ce da ita bata aikata min komai ba, hasali ma ga ƙudurina a kanta. Ta yi min Allah ya isa, sannan ta ce wallahi sai na yi da na sanin abin da na aikata mata. Sannan ta tafi gidansu. Gidansu sun kira ni domin a ji ta bakina. Na sake tabbatar musu da gaskiya ni na aure ta don sha'awa ne, babu soyayyanta a raina. Sannan ni ba zan iya zama da matan da bana jin son ta a raina ba. Amma kuma tun bayan da na rabu da ita, wallahi tallahi zuciyana ya koma na fara son ta. Sai dai kash, sai dai kash, ta riga da ta gama idda. Dole na shiga layin zawrawanta, amma tun da ta buɗe idonta ta gani ina cikin layin zawrawanta, ta ce da ni wallahi ko zan mutu, ko da ni ne namiji na ƙarshe a duniyan nan, ba za ta taɓa aure na ba. Na rasa ya zan yi da rayuwana. Wallahi yanzu ina son ta, sannan zan iya yin komai domin mallakanta, amma ita kam bata ta kaina, sannan wulaƙanci babu irin wanda bata min. Na bi ta hannun iyayenta ma, su ma ɗin ko saurara na ba su yi ba. Domin kuwa na gane wato suna fushi lokacin da suka buƙace ni, ni ma na haka na musu. Yanzu ɗin su ma gaskiya sun ƙi su saurare ni, sannan ita ma ta ƙi ta saurare ni. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara, domin wallahi idan bata dawo gare ni ba zan iya rasa raina. A kullum idan na je ƙofar gidansu, na je na ga wani ya zo gurinta ko kuma wani na jiranta, wallahi ji nake kamar zuciyana za ya fito daga ƙirjina. Ina jin zafi a raina. Ban taɓa tunanin zan so ta kamar yadda nake son ta a yanzu ba. Duk tunanina sha'awanta kawai nake yi, shi yasa na aure ta tunda bata bari ba mun yi abin da za mu yi a waje. Sannan bayan na samu biyan buƙata na sake ta. Amma yanzu kuma na dawo ina son ta. So kuma da ban taɓa tunanin na taɓa yi wa wata na mace irin ta ba. Dan Allah ku bani shawara. Kar ku zage ni, sannan ku taya ni da addu'a, ya Allah ya sa ta dawo gare ni. Ya Allah kar ya bata dama ko ikon auren wani namiji sai ni. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min da shawara da addu'a. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, please ka riƙe opinion ɗinka. Wayo. Ba zan ce komai ba, amma dai kai ma ka san ba a ma Allah wayo. Lokacin da ta so ka tsakani da Allah, kai ka so ta na sha'awa ne. Mata, sai mun dage da addu'a, domin wallahi tallahi mazan da suke waje yanzun nan da yawa, shi yasa ake yawan samun mutuwan aure, domin yawancinsu suna aure ne ba wai don soyayya ko kuma sun shirya yin zaman auren ba, suna aure ne kawai domin sha'awa. Kuma in namiji aka ce miki sha'awan ki kawai yake yi ba son ki ba, gaskiya akwai matsala. Sannan mazan su ma, kuma duk mu dage dai da addu'a, Allah ya haɗa mu da partners na gari masu son mu, wanda idan muka aure su sai mutuwa ne zai raba mu tare da su. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi subscribing to my YouTube channel, link.